Akwai wanda ƙara aurensa a halin da ake ciki a yanzu jahilci ne. Akwai wanda kuma ƙara aurensa a halin yanzu ilimi ne. Waye nashi ya zama jahilci? Mutumin da yake da mata, bai iya ci da ita, bai iya shayar da ita, bai iya tufatar da ita, bai iya karantar da ita addini, bai iya ɗaukar lafiyanta, ‘ya'yansa bai iya ba su tarbiyya, to haramun ne ma ƙara aure a kansa. Shi kanshi abin da yake samu bai iya ɗaukar responsibility kansa, ballantana ya ɗauki responsibility wani. Amma ya samu yana da mata huɗu, ɗaya na Kawo, ɗaya na Rafin Guza, ɗaya na Hayin Ɗan Mani, ɗaya na Rigasa. Mun duk wanda ya haifi ɗan da bai iya ciyar da shi, bai iya shayar da shi, bai iya tufatar da shi, bai iya karantar da shi, bai iya bashi tarbiyya har ya sa shi a wurin sana'a, wallahi ya tattali ansar da zai baiwa Allah ranar tashin alkiyama. Akwai uban da in ya fita tun bayan asubahi sai 12 na dare, kafin 'ya'yan shi su tashi bacci ya fita, kafin ya dawo sun kwanta bacci. Akwai yaron da zaka samu zai wata 6, wani wata 5 bai hada ido da mahaifinsa ba. Saboda haka daidai wannan gabar ina jan kunnen duk wanda ba shi da hali ya fake cewa wai aure na jawo arziki. Nawa ne suke auren ba su yi arzikin ba? Waɗanda kuma suke da hali, zaka samu wani yana da hali amma wai bai son hayaniya. Ta kuwa cikin hayaniya zaka mutu. Kuma idan baka je ka karo ba, kai 'ya'yanka ya za a yi da su? 'Ya'yan yan uwanka ya za a yi da su? Saboda haka duk mutumin da ke da halin da zai iya riƙon mata biyu ya ƙara. Kuma duk wacce ta zagen, Allah ya isa. Yawwa, dan Allah ne ya ce a ƙara. Duk mai mata biyu yana so zai ƙara ta uku, ya ƙara. Duk wacce ta zagen, ita ma Allah ya isa, domin Allah ne ya ce ya ƙara. Mai uku ya rufe ƙofa. Kuma wacce ta hararan ko ta gaya mun bakan magana ko ta zage ni, ita ma Allah ya isa. Waye da kishi ya ciki gwara ta waje, wato gwara ya zama fasiki ya lalace da ke a ɗauko miki wata. In ba aurewa ke za a auro ki.